مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا ranar wato Lahadi ko Litinin wacce take 20 daidai ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 9 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة، ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف، حقا على المحسنين.
Allahu akbar. To, bayan a darasinmu da ya gabata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana cikakken bayani akan hukuncin matar da aka saki, matar da aka mutu aka bari. Ma'ana mun yi magana akan iddatul wafati a karatunmu na jiya. Bayan mun karasa bayani akan abin da yake na iddatul talaki, muka shigo bayani akan wato maganan shayarwa, mace da yaronta, an sake ta kuma ba a sake ta ba, ya magana shayar da yaro. To, bayan mun gama wannan jawabin tsaf, yau kuma Allah subhanahu wata'ala karatunmu na yau hukunce-hukuncen sun fara ne daga kan bayan magana iddatul wafat ɗin can. To, yau kuma za a yi magana akan wani hukunci na an auri mace, sai ya zama bayan an aure ta tsaf ba a tare da ita ba, sai wani dalili na lalura ya taso wanda dole sai an rabu, rabuwa ta abku, za a rabu a wannan lokacin da ba a kwanta da ita ba. To, ya abin yake? Za ta iya yiwuwa an yanka mata sadakin abin da za a bata, za ta iya yiwuwa kuma ba a yanka sadaki ba. To, in ba a yanka sadaki ba, ya hukuncin zai kasance? In kuma an yanka sadaki, ya hukuncin zai kasance? To, duk Allah subhanahu wataala ya yi mana bayani a cikin wannan aya. Allah subhanahu wataala ya ce: la junaha alaikum in dallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Allah subhanahu wataala ya ce: la junaha alaikum, babu laifi akan ku, ba laifi, in dallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, dalili ya gitta wanda dole sai an yi saki. To, idan kuka sake su, ma lam tamassuhunna, matuƙar dai kun sake su ba ku shafe su ba, ma'ana ba a taɓa yin mu'amala ba, mijin bai taɓa kusantar ta ta hanyar jima'i na aure ba, sai dalilin rabuwa ya gitta za a rabu. Aw tafridu lahunna farida, ko kuma kun sake su ma tun kafin ku yanka musu sadaki. Akan yi aure ba tare da amma an dai san za a ba da sadaki, amma ba ambata ko nawa ba ne, ba a riga an yanka sadakin cewa kaza ba ne. To, sai ya zama a duka wannan yanayin sakin ya taso za a yi shi, ba a kusance ta ba kuma ba a yanka mata sadaki ba. Allah ya ce to babu laifi, dalaqun qabla al-masisi kenan, saki kafin a kwanta da mace. Babu laifi in kuka saki mata ba tare da kun yanka musu sadaki ba kuma ba kwanta da su ba.
Ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida, kwa iya sakin su din. Ba a riga an yanka sadaki ba kuma ba a tare ba. Idan an sake su din ba laifi a cikin wannan sakin, kuma ba shi da wani shubha ko wani abu, tunda ba a riga an tare da ita ba. Dama maganan idda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ko iza nakahatumul mu'minati summa dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Kun auri mata sai kuka sake su tun ba ku kwanta da su ba, to babu wani maganan idda. Nan sai Allah subhanahu wataala ya ce in aka irin wannan sakin to shikenan babu komai, tunda dama ba a riga an yanka sadaki ba, to shikenan babu wani abu da za a yi a wannan lokacin. Da dai an yanka sadaki ne, amma shi Allah zai faɗi hukuncin gaba. Amma tunda ba a yanka sadaki ba, shikenan saki yayi kawai a rabu da ita. Dama kuma a wannan yanayin in mutum ya saki mace bai kwanta da ita ba, saki ɗaya ne amma yubinu ha, saki ne ba'i ne. In ka saki mace saki ɗaya baka tare tun baka kwanta da ita ba, to wannan saki ɗaya ne. Amma ko yanzu kuka daidaita za aka ce to shikenan dai a daidai na yanzu komai shikenan, to ba ta za a mai da aure ba. Ma'ana ya ce ta koma ɗakin ta, ba raja'i ba ne, sai an sake ɗaura aure. An gane ko? Saki ne ba'i ne, saki ɗaya. Ka auri mace ba kwanta da ita ba, ka sake ta, to saki ɗaya ne amma ya maida shi ba'i ne, sai tana so sai an sake ɗaura aure kuma da maganar sadaki. An gane ko? To Allah subhanahu wataala ya ce babu laifi in kuka sake su ba ku kwanta da su ba, ba ku yanka musu sadaki ba. Abinda za ku yi a wannan lokacin, Allah ya ce wa matti'uhunna, ku yi musu mutu'a, dan samu wani abu ku ba su, ku samu wani abu na mutu'a na jin daɗi ku ba su, tunda kun aure su kuma gashi kun rabu da su, to ku kawo wani abu ku ba su, ku kawo wani abu ku ba su dan ya zama an ɗan ɗebe musu kewa kan wannan saki da aka yi musu. Kuma in za a yi musu wannan mutu'ai, alal musi'i qadaruhu, wanda yake da wadata ya gwargwadon ikon shi, ya nuna shi mai wadata ne. Abinda malamai ma suka ce, kamar yadda malaman tafsiri suka kawo, in mutum mai wadata ne har bawa yana iya bata hadimi ga nan ya je ya mata hidima, dan ya zama dai an ɗebe mata kewa. In kuma mara wadata ne, suka ce ya bada tufafi uku, wai salasatu aswabin. Kamar yanzu ne a ce ya samu turmin zani turmi uku ya haɗa mata da shi da yar 50,000, ya ce ga yanan, Allah ya sa a sauka lafiya, kuma Allah ya baki wani, tunda dai mu Allah bai yi zaman mu ba, to Allah kuma ya baki wani wanda ya fi ni, ni ma Allah ya bani wanda ta fi ki, ya mata manganu masu daɗi. Haka ake ne wa matti'uhunna, ai musu mutu'a, a ba kawo wani abu a ba su. Alal musi'i qadaruhu, mawadaci ya ba da gwargwadon wadata shi, ya nuna shi mai wadata ne. Wa alal muqtir qadaruhu, wanda kuma yake matalauci ne ba shi da dukiya, to ya ba da shi ma gwargwadon ikon shi. In mai kuɗi ya ba da da yawa, talaka kuma da ba shi da kuɗi ya kawo yar 20,000 ce, yar 50,000 ce, abin da yake iyawa ya ɗan haɗa na kyautatawa dai, wanda a al'adance dai za a ce eh lallai ya kyautata mata. Wa alal muqtir qadaruhu, Allah ya ce mata'an bil ma'ruf, ku ba su wannan jin daɗi din, jin daɗi bil ma'ruf da kyautatawa, abin da a al'adancen an gani an san cewa eh lallai wannan an kyautata. An gane ko? Bil ma'ruf malamai suna cewa da abin da yake sananne a al'adance da an gani an san eh wannan ya kyautata mata, to a ba da irin wannan abun. Al ma'ruf urfan kal mashrudi shartan, a ba da abin da al'adance in ya bata wannan abun ya kyautata mata. Alal musi qadaruhu, alal muqtir qadaruhu, mata'an bil ma'ruf haqqan alal muhsinin. Allah ya ce wannan jiyar da daɗi din in an saki mace a bata wani abu na jin daɗi, haƙƙi ne wajibi, amma ba kowa ne ke iya ɗaukar wannan haƙƙin na wajibi da Allah ya faɗi ba, wani ba zai yi ba don an yi rabuwar tsiya. Amma alal muhsinin, Allah ya ce ga masu kyautatawa. Ka san ku a wani guri Allah ya ce inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu ihsani, masu kyautatawa. To wanda yake cikin muhsinai waɗanda Allah ke so, to wannan haƙƙi ne wajibi a kansu a yi musu wannan mut'a ɗin, a ba su wani abu na jin daɗi. An gane ko? Sai ya zama shikenan an ɗebe musu wannan kewai. A dangane da yin wannan mut'a ɗin nan, an saki mace a kawo wani abu na jin daɗi a bata, akwai sahabin manzan Allah kuma ɗan manzan Allah kuma jikan manzan Allah kuma ɗan ƴar manzan Allah kuma ɗan ƙanin manzan Allah, sai na Alhassan ibn Ali radiyallahu anhu, ya taɓa rabuwa da matar shi, ya sake ta. An gane ko? Da ya rabu da matar shi sai ya zama ya yi mata irin wannan mutu'a ɗin. Dalilin ko rabuwai ba wani dalili ne za a ce babba babba ne, babban dalili ne gaskiya, saboda lokacin da aka kashe mahaifinsa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa karrama wajhahu. An kashe shi, kowa ya san dai kashe shi akai, yan ta'adda suka je suka kashe shi. To bayan an kashe shi, sai ya zama shi Alhassan ibn Ali an masa mubaya a matsayin amirul mu'minina. To yana shigowa gida, sai ita wannan mata ta ce, "Litahni'aka alkhilafatu ya amiral mu'minin." Wannan khalifanci da aka baka ya faranta maka rai, ya shugaban mu'minai. Ka fahimci abin? Baban shi fa kashe shi aka, shine amirul mu'minin din, shi kuma aka bashi. Sai take murna. Kaga tunda yana cikin wannan yanayin, zai fasara akan murnar me take yi. Eh, ma'ana tana jin daɗi, baban shi ya rasu kenan, an bashi ko? To sai kuma ya ji haushi, yake ce mata, "A kashe baban nawa Aliyu dan Abi Talib, ke kuma kina bayyana dariya, wato dariya kike, ke kenan kin ji daɗi ma da aka kashe shi ko? Kina bayyana shamata, dariya ke ta, wato kin ji daɗi tunda an kashe shi an ba mijinki ko?" Yace, "To anti taliqun salasan, ki je na sake ki saki uku." Alhassan ibn Ali ya ce ya sake ta, shikenan. Sai zamanta a ɗakin ta, ta gama iddar ta tukunna, ta gama iddatu talaki. To ran da ta gama din, sai wannan umarnin da Allah ya ce haqqan alal muhsinina, sai Alhassan ibn Ali aka ce ya kawo dirhami 10,000 da kuma wani ragowa kuɗin sadakinta. Akwai sadakin, cikin sadakinta akwai ragowa da ba a cika mata ba. To da wannan ragowar kuɗin sadakin da dirhami 10,000, sai ya aika mata da shi cewa ga yanan, wannan mutu'a ce, ta je ta ɗan rage kuma kafin ta samu wani mijinta aura. Kaga menene ya jawo ya fushi da ita har ya rabu da ita? Kalmomi ne ta faɗa. Da ta faɗi wannan kalmomin da ba su daɗi ba, ya jawo saki. To ashe yadda ta iya kalma mai taɓa zuciya ta sa a ji ba daɗi a rabu da ita, ashe ta iya kuma wasu kalmomin wanda suke na faranta rai. Da ɗan aikin sai na Alhassan ya kawo mata wannan dirhami 10,000 da sauran sadakinta, ana ba ta, sai ta ce, "Allah sarki." Ta ce, "Ai wannan mata'un qalil min habibin mufarak." Ta ce, "Wannan ai, wannan duk abin da aka bani dirhami 10,000, ai dan jin daɗi ne kaɗan in ka danganta da masoyi wanda aka rabu da shi." An fahimta? Take faɗi ma ɗan aikin, ta ce, "To ai duk wannan," shi yana ganin ya bata mutu'a dan ta ji daɗi, ta je kuma ta ɗan yi sana'a ko wani abin kan ta samu wani. Sai take ce ma ɗan aikin, ta ce, "Allah sarki, wannan ai mata'un qalil, dan jin daɗi kaɗan ne in ka danganta da shi wanda ya kawo kuɗin, wanda ya aiko kaɗan, ai shi za a rabu da shi gaba ɗaya, wannan kuɗin ba zai sassauta wancan raɗaɗin ba." To da ɗan aikin ya dawo ya gaya ma sai na Alhassan, ya ce, "Gashi na kai mata, amma sai ta ce wannan ai mata'un qalilun min habib mufarik ko mufarak." Sai na Alhassan ya ce, "Allah sarki, laula anni tallaqtuha thalathan la raja'atuha." Ce ka ai ba dan na sake ta saki uku ba da na dawo da ita. Ashe ta iya magana haka. Ka lura da kalmomi ne dama ta faɗi suka taɓa zuciya aka rabu da ita. To kuma da aka yi mata wannan, su take cewa, "Haba, wannan ai abun kaɗan ne, ai jin daɗi ne kaɗan ka danganta da shi masoyina da na rabu da shi, ai ya fi ciwo, ai wannan ciwo ne wanda ba zai goge ba." To kuma kalmominta sai suka sassauto da shi, ya ce ba dan na sake ta saki uku ba da na maida ta. To mahallin shahid shine in an saki mace din, a kawo wani abu na mutu'a na jin daɗi a bata, a kawo wani abu a bata. Irin wannan magana Allah zai maimaita ta a gaba don nuna cewa dai lallai wannan wani haƙƙi ne wanda ya kamata, tunda ka sake ta ka musguna mata, to a samu wani abu kuma da zai zama an ɗora wannan karayan musguna mata ɗin da aka yi. Allah ya ce haqqan alal muhsinin, wannan haƙƙi ne na wajibi da yake Allah ya ɗora shi kan masu kyautatawa, a ba su wannan mut'a ɗin, jin daɗi don a kyautata musu. Kaga wannan me Allah yake nuna mana kenan? In za a yi rabuwa, ka a yi rabuwar tsiya ko? Kamar da ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Kada ya zama an yi rabuwar tsiya. Dan in rabuwar tsiya aka yi, tana faɗin ai ina da gidan ubana, kana ana watsi da kaya, ina maganar mutu'a ana? Kenan shi aure a yanda aka gina shi, in za a zauna, a zauna da kyautatawa. In ma rabuwa ta kama za a yi, to a rabu da kyautatawa ba da munanawa ba. Shi yasa manzo Allah ya ce matan shi ko ta'alauna, idan kun duniya kuke so ko da wazinataha fata'alai umatti'ukunna usarrikunna sarahan jamila. To so ake in za a zauna, a zauna da kyautatawa. In kuma ta kama zaman ya ki daɗi za a rabu, kada a yi rabuwar tsiya, rabuwar da za a zo ana ta zage-zage ana watso kaya. A yi ta ta arziki har a kawo wani abu na jin daɗi a ba da domin kyautatawa. Haqqan alal muhsinin. To waɗannan waɗanda kuka saka ba ku kwanta da su ba kuma ba ku yanka musu sadaki ba, to su ba su da wani abu, sai dai ku kawo mut'a, Ku ba su wani abu na jin daɗi don ya zama sun tafi, an rage musu wannan raɗaɗin na rabuwa. Ta iya yiwuwa tana so yana so, wani dalili ne. A kamar yanzu misali, ba da misali, an riga an ɗaura auren, kila har ma sun ji an yi gwaje-gwajen nan da ake yi, sai ashe shi wanda ya gwajin ɗan koyo ne. Sai wani likita ce, a'a kai, wannan wani sikila ne, gaskiya zaman nan nasu ba zai haifar da matsala wajen 'ya'yan da za su haifa. Sai iyaye suka ce, to gaskiya tun da haka ne dai auren nan kawai dai a raba shi. Kaga tana so yana so, wata jumla ce mutarida ta bijiro wadda dole sai an rabu kawai, ko ba saboda a rage wannan raɗaɗin. Ita macen ba daɗi, har kana son ta tana son ka, kuma har a ce an rabu. To Allah ya ce a kawo wannan mutu'a ɗin a ba su, wannan haƙƙi ne na wajibi kan waɗanda suke masu kyautatawa. Na'am.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Allah sarki. Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce to wayancan da muka faɗi an sake su ba a kwanta da su ba, amma ba a yanka sadakin cewa ga abin da za a ba su ba. To su wannan kawai mutu'a za a yi musu, ba su da wani abu tun da ba a yanka sadaki ba kuma ba a kwanta da su ba, ba wani abu da za a yi musu, sai dai a yi wannan mutu'a din dan ya zama an musu kyautatawa, kar ya zama an rabu cikin ba daɗi. Allah subhanahu wataala ya ce amma wa in dallaqtumuhunna, idan kuka saki mata, min qabli an tamassuhunna, tun gabanin ku kwanta da su, ba ku shafe su ba. Allah na kinaya da maganar shafa ne, ma'ana in kuka saki mata gabanin ku shafe su, me ma'ana ku shafe su? Ku kwanta da su. To da Alqur'ani ya nuna mana ɗabi'a da ladabi na kunya, kai mutum ya zama bai da kunya, kowace kalma zai faɗi a ko'ina bai jin kunya. A wannan Allah bai nuna mana haka ba, ya nuna mana karamci da kunya da ɗabi'a mai kyau. Sai Allah ya amfani da lafazin shafa. Idan kuka sake su min qabli an tamassuhunna, gabanin ku shafe su, amma ba irin wa'incan na farko da ku yanka musu sadaki ba. Su wa'innan wa qad faradtum lahunna farida, kun riga kun yanka musu wani yanki na sadaki. Misali an ce zai ba ta sadaki 500,000 misali, an yanka, amma ba a kai gaba dawa ba, amma dai an yanka. Ko ma an kai gaba dawa, an yanka ba a bata ba ko an bata, kaga kenan ko kuɗin suna hannun mijin bai ba da ba, ko kuma suna hannun ita yarinyar yana wajen waliyinta. To duka dai Allah ya ce kuka sake su kafin ku shafe su, amma qad faradtum lahunna farida, kun riga kun yanka musu sadaki. To a daidai wannan lokacin da za ku sake su ba ku kwanta da su ba, amma an yanka sadaki, Allah ya ce to fa nisfu ma faradtum, sun ci rabin abin da kuka yanka na sadaki din. Daurin auren da aka yi din, tunda an yanka sadaki, to in 500,000 ne, to ta ci 250,000. Idan suna hannunka sai ka bata 250, ba za a bata biyar ɗin ba. Idan suna hannun waliyinta ko hannunta sai a dawo ma da 250. An fahimta? Fa nisfu ma faradtum, sun ci rabin abin da kuka yanka musu na sadakin. Idan ka ga ba a dawo muku da rabin ba in yana hannunsu, ko kuma ba a ba su rabin ba idan yana hannun mijin, bai kai musu rabin ba. Idan kaga haka bata yi ba, illa an yi afuna, sai dai in su matan sun yi afuwa. Ta ce to ni dai tunda dai an daura aure ba wani abin shiga tsakanina da shi, ni ya riƙe kuɗin shi kawai, ni ban su buƙatar kuɗin shi. Kaga ta yi me kenan? Ta yafa haƙƙinta ko? To shi kenan sai zama ya riƙe 500 ɗinsa. Shine Allah ya ce illa an yi afuna, sai dai in su matan sun yi rangwame, sun ce ba komai ta yafe. Aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma allazi bi yadihi uqdatun nikah, wanda kullun auren yake hannun shi, daurin auren a hannun shi yake, ya afu, ya ce shi ya yafe. To waye daurin auren yake a hannun shi? Malamai sun yi magana kala biyu a nan wajen. Wasu malamai suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah mijin ake nufi, sai in matar ta yafe ko kuma shi mijin ya ce ya yafe. Wasu malamai kuma suka ce a allazi bi yadihi uqdatun nikahi waliyin yarinya ake nufi. In waliyin yarinya, idan matan sun yafe ko kuma waliyan suka ce sun yafe, to shikenan. Amma dai wasu malamai suka ce in biyadihi uqdatun nikahi mijin ake nufi, sai in matar ta ce ta yafe Idan kaga yana hannun shi kenan, ya ce to ai tunda dai ba wani abu da ya shiga tsakanina da shi, ya riƙe kuɗin shi. Ko kuma biyadihi uqdatun nikahi, shi mijin ya riga kila ya ba da sadakin, yana hannun iyayenta, sai aka ce to tunda dai ba wani abu da ya shiga tsakaninsu, yanzu shikenan za a dawo mai da 250. Sai ya ce a ba komai, ai tunda dai na riga na ba da, ai ba komai, kawai su je su yi wani amfani da shi, ni ba sai an dawo min da shi ba. To shine Allah ya ce illa an ya'funa aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatun nikahi. Amma fa Allah subhanahu wataala yayi magana da ɓangaren maza da ɓangaren mata duka, ɓangaren miji da ɓangaren matar da ita da waliyanta. Allah subhanahu wataala ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa, ku yafe din shi yafi kusa da tsoron Allah. Ku yafe din idan a ɓangaren mijin suke, kuɗin ya riga ya ba da, to kada ya ce a dawo mai da 250 ɗin, ya yafe ɗin shi ya fi kusa da tsoron Allah. Idan a ɓangaren matar suke, misali suna wajen mijin, bai riga ya ba matar ba, to su matar da waliyinta su yafe cewa an yafe ɗin, aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tsoron Allah. Wannan da yawa malamai sun faɗi haka. Amma wasu malamai suka ce wa an ta'afu ɗin, Allah yana magana da ɓangaren maza ne kawai. Ya ku maza, tunda ku ne mazaje, ku ne qawwamuna 'alan nisa'i, wa anta abu a kai namiji dan ka aika da 500,000 kuma ka ce sai an baka 250. Allah ya ce wa anta abu, ku maza ku yafe din, ku bar naku haƙƙin, ku yafe musu dan aqrabu, shi yafi kusa littaqwa, da tsoron Allah subhanahu wataala. To duka dai ala ayi halin, duk wannan fasarori da malamai suka yi, abin da dai Allah yake nufi, duk wanda ya gaugawa zuwa ga yafewa a ciki, namijin ne ya ce shi ya bari, ɓangaren matan ne suka ce sun bari, to wanda ya yafe din wannan shi yafi kusa da tsoron Allah, ya yi aikin da zai kusanta shi zuwa ga ya zama yana daga cikin muttaqun, masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ce wa anta afu aqrabu littaqwa. Ina ruwan Allah? Ya san yanda ake gina aure. Allah ya san ana gina aure ne akan soyayya. Sai Allah subhanahu wataala ya kalli ma'aurata din, miji da mata, ya ce ku yafe din shi yafi kusa da tsoron Allah, domin wala tansawul fadla bainakum, ko arama kar ku manta da alfadla bainakum. Da yawa malamai suka ce alfadla bainakum ana nufin soyayya da kyautayin da ke tsakaninku. Kila ka sha rana, ka sha sanyi, kana zuwa zance wajenta, a tattauna, a shirya, ai kaza, tana so, kana so, aka zo aka ɗaura aure. Yau kuma wani dalili ya sa aka rabu, kamar yadda na faɗa, irin wannan awo na sikila ɗin ko wani abu, ko kuma sai ka aure ta ba a tare ba, sai wata mata ta zo ta ce, a wai dama wance ce ka aura? Yo ai da kai da ita duk na shayar da ku. A to shikenan, ba zai aure uwar shi ta shayarwa ba. Kaga dalili ne da dole sai an rabu. To akwai dalilai da za su iya sa a ɗaura auren ba a tare ba kuma a ce an rabu. Kaga ai me yasa aka ce ana son a yi auren? Soyayya ce. To yau kuma wani dalili ya sa za a rabu. Shine Allah ya ce ku yafe din shi yafi kusanta mutum da tsoron Allah. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da fifiko da ke tsakaninku na alfadl, ma'ana soyayyar da ke tsakaninku. Kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya kawo shi kuma a firiya da tafsir cewa wala tansawul fadla, kar ku manta da fifiko na tsakaninku na rige-rige, ko kai namiji kai rige-rigen cewa ka yafe, to ya zama aqrabu littaqwa. In kuma ita ta rige-rigen ta riga ka, to ta samu farar da baka samu ba. Amma dai wanda mai safuwa ɗin nan ya kawo shi ma yana da yayi wancan ma'ana, yayi ma'ana. Amma wannan wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da ƙauna da soyayya da kyakkyawan abu da ke tsakaninku mana. Kada ya zama dan an rabu kuma duk mutum ya manta da soyayya, ya rufe ido, ya rashin mutunci, ya nuna ni a an so min kuɗi na, sai an ban kuɗi na, ni aure bai yiwu ba, kuma an so min sadaki na. A'a, baka karamci ba. Daga nan zaka gane cewa ɗabi'ar da mutane suke yi wajen sadaki ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Malam yana yawan faɗi cewa in dai shi ka sa shi neman aure, to ha kaka ba zai yiwu a iyayen yarinya su faɗi sadaki ka dinga cewa kuma aje a nemi ragi, a nemi ragi, a nemi ragi, kamar ana cinikin akuya. Ba karamci ba ne. Kai namiji ne fa, soyayyar da yarinyar fa kake yi, kuma iyayenta ko miliyan 1 suka ce in dai kana da shi a ba da mana kawai. Kar a tsaya a dinga da Allah sa rage mana, ana a ba da da 50, ana a dan rage mana da Allah ko 20 mu dai ba da ko da 30. A wannan yarinya in ta ji aka wulaƙanta ta, ko wulakanci ne wannan. In dai za ta ji wannan da kunnanta, tabbas ba za ka yi kima a wajenta ba. Za ta ga cewa to wannan ban ma da mutunci a wajen shi, sadaki an ce 200,000, yana wai abin musu 150, kama ana cinikin akuya. To shi yasa Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum, kai kuma ta da soyayyar da ke tsakaninku wani kana son ta ka aure ta. Saboda haka wala tansawul fadla bainakum, inna Allah Bima ta'maluna basir. Hakika Ubangiji ta'ala mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa, yana gani, kuma akan haka ne zai muku sakamako irin da aikin da kuke yi. Akwai darussa guda biyu ko ɗaya da na so in faɗi a baya. Darasi shine a cikin waccan kissar da na kawo wadda mai sabuwa ya rubuta ta Alhassan ibn Ali da matarsa da ya saki, da ya kawo wannan mutu'a ya bata, dalilin sakin ya zamo shine wannan magana da ta mara daɗi. To da kuma aka yi mutu'a kuma sai ta magana mai daɗi cewa mata'un qalil min habibin mufarik ko mufarak. Wannan dan jin daɗi ne kaɗan daga masoyi wanda za a rabu da shi. In ka danganta da wannan rabuwar da za a yi, wannan jin daɗi ne kaɗan. Kenan wannan me yake nunawa? Lallai lallai mata su yi ƙoƙari su iya magana in suna zaune da mazajensu. Ko yana ba da darasin da yawa mata ba su iya magana ba. Duk inda kaga an samu matsala, mafi yawanci daga magana ne. Ya dawo ba a yi mai abinci mai daɗi ba, ko an samu matsala, ko an cika gini, da ya yi magana ta ce ga ta nan kanshi. To kaga shi kuma namiji zai ga ya zan je in sha rana, ko me na yo ne saboda ke, kuma ki mun baki mun magana mai daɗi ba. Ko ya dan kin yi bacci kin kulle kicin, ya dawo da ɗan ɗanyen naman shi ko wani kifin shi, ya ga wani ana saidawa ɗanye, ya sayo mai yawa a leda ya kawo, ya ce a tashi a soya yanzu. Ha ba ni gaskiya na yi sallama da kicin, ni irin wannan abin naka kai ne mutum ya bacci ka zo, da Allah zai ji daɗi? Da Allah wannan kifin ko nama da ya kawo daga waje, saboda wa ya zo da shi? Saboda ita da 'ya'yanta. Da saboda kan shi ne, ba zama zai yi wajen mai tsire da an sa mai na 3,000 ya ishe shi. Duk yanda naman nan yake da tsada yanzu, ko tsiren ne ko da dubu dubu ne, in dai kwaɗayi ne aka sa mutum na 3,000 zuwa 5,000 ya ishe shi ya ci shi kaɗai ko. Amma sai ya siyo ɗanye kila ya kai 8,000, 10,000, ya ce gashi nan a gyara. Kuma ke kawai kina kwance, kawai tashi kawai ki gyara, saboda ku ya kawo. Amma sai ta kawo maganganu, ki shi matsalar shi kenan, kai ba za ka yi magana ba sai mutum ya gama aiki a mai da shi kicin, gaskiya ni ba zan koma ba. Kaga ba zai ji daɗi ba. To yana da kyau bisa ga wannan kissa ta Alhassan ibn Ali da matarsa, yana da kyau mata su iya magana, su iya magana. Ba kowace magana ba ce kake gaya ma mijinka, amma da yawa wata mutum maganar da ba ta iya gaya ma yayanta saboda ta san wannan wanta ne, amma shi mijinta saboda tana ganin shi yau da kullum suna mu'amala da abubuwa da irin wannan, sai ta raina shi, ya zama kowace magana za a faɗi. To yana da kyau mata gaskiya su iya magana, iya magana. Baka ji manzo Allah ya ce kalma alkalimatu tayyiba sadaka, kalma mai daɗi ka faɗi ma dan uwanka ya ji daɗi, ladan sadaka za a baka. Irin wannan, saboda yanayin yanda magana take da rashin daɗi, manzo Allah ya ce duk mutumin da ya haƙuri da kalma ɗaya ta cutarwa ta matar shi, ta faɗi mai mummunar kalma, ya ji ba daɗi amma sai ya haƙuri, annabi ya ce Allah zai bashi lada 200,000, Allah zai shafe mai zunubi 200,000, za a ɗaukaka mai daraja 200,000, za a rubuta mai da kowane gashi na kanshi kamar ya yi ibada shekara guda. Wannan ko mai Buguyatul Musulmi ne ya kawo. To kaga wannan falala ce ta mutum matar shi da gaya mai mummunar kalma ya zama ya yi haƙuri da ita. Saboda haka mata su yi ƙoƙari su iya magana, domin yin magana yanzu magana ce za a faɗi yanzu nan ta ya mutsa hazo, yanzu kuma za a zo a yi magana kuma ta dawo da hazo daidai. In kana son ka gane cewa magana harshe kenan, shi yasa annabi ya ce Mu'azu ko kuffa alaika haza, ka kame harshen ka wannan ko, saboda yanzu nan za a faɗi magana da harshe, da harshe za a yi magana, yanzu nan kaga yan sanda sun cika layin na ana inawa ne. Magana ce kuma za a yi mai daɗi, yanzu nan kaga abin alkhairi na sauka. In kana son ka gane magana tana iya ya matsa hazo, ka je kuna zaune da matarka kawai kun gama buɗe baki, ka sa a yi ma kati na wasa a jiki a rubuta wedding fatiha da wane da wance, kuna shan ruwa ka hiddo mata ka ce bikina ya kusa. To nan zaka gane yanda yanzu nan za a yi magana ta ya matsa hazo, ta gama ya matsa hazon kuma yaka ce wallahi ba a nike na yi ne kawai da yanzu yake, shikenan ta wuce. To haka harshe yake. Saboda haka mutum ya san abin da zai faɗi magana. Shi yasa Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya. Yanzu nan mutum zai yi magana kaga ana annabi, shi yasa manzo sallama ya ce hakika bawa yakan yi magana da wata kalma ta yardar Allah wanda zai samu yardar Allah. Shi bai ma san yayi magana bai ma damu da ita ba, amma ta sa Allah ya ji kanshi ya shigar da shi aljanna da ita. Manzo Allah ya ce ko mutum yakan yi mafurci da wata kalma ta fushin Allah, shi da yayi ta ma bai ɗauka wani abu ba ne, ya mamanta. Annabi ya ce tahwi bihi fin nari 70 kharifan, wannan kalmar ta jefa shi wutar jahannama ya shekarar 70 bai kai inda zai tsaya ba. Ashe kaga lallai a dage mata su iya magana da mazan ma baki ɗaya, a san me za a faɗi.
Allah ya taimake mu. Wala tansawul fadla bainakum, inna Allaha bima ta'maluna basir. Na'am.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Hafizu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Malamai suka ce me yasa ana tsakiya da maganan saki? In an saki mace ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, in ba a shafe ta ba an yanka sadaki ga yanda za a yi, in ba a yanka sadaki ba ga yanda za a yi. Me yasa aka shigo da maganar sallah kuma? Malamai suka ce saboda shi saki mafi yawanci in kaga an yi shi, fushi ya shigo ciki, ko an yi wani abu da aka ji fushi a rai, shedan ya shigo ya ƙara zigawa, kai ina tun da aka yi kaza ba zan haƙura ba. An samu wato wani irin motsawar garwashin fushi a cikin zuciya, wani abu ya shigo, in ba a yi da gaske ba sai kaga ana nema a yi rabo tsiya, ana nema a yi mugayen kalmomi. To sai Allah ya ce ga sallah nan, a kula da sallah, domin ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkari, ko tana hani daga duk wani alfahsha da wani mugun aiki. In mugun aiki na kalma ne, za a yi kalmar da bata dace ba, sallah in ana yi za ta hana. In wata alfahsha za a yi ko ma menene da ita sallah za ta hana. An gane ko? Kenan a gefe guda Allah yana gaya wa ma'aurata, idan aka yi saki ɗin nan, namiji zai iya yiwa ya saki mata kuma zai ji damuwa, ita kuma da aka sake ta dai cikin damuwa take. Za ga an kwashe kaya ta koma cikin damuwa, ya koma cikin damuwa. Wani ma za ka samu iyayen shi ne ba su santa, dole ya sake ta. Ala ayi halin da in aka yi saki me ya faru? Damuwa ko? To tunda damuwa ta faru, to ga magani Allah ya ba da, sallah. Sai ai kamar hadisin nan na Bukhari da Muslim ko, kana iza hazabahu amrun badara ila salah. Manzo Allah da wani abu ya dame shi ya shiga damuwa, to sai ya gaugawan tafiya sallah, domin ita sallah tana mantar da mutum damuwa, saboda gani ne zai yi da Allah subhanahu wataala. Kenan ke mace da an sake ki damuwa ta dame ki, yi gaugawan tafiya wajen sallah, Allah zai ɗauke miki wannan damuwar dalilin sallah. Kai ma namiji da ka saki matar, wannan damuwar duk da kake ciki da duk wannan abubuwan da baka ji ba sai ka ji daɗi ba, to je kai sallah. Dalilin sallah Allah zai ɗauke maka damuwa, zai ɗauke maka duk wani kulli da kake ji a cikin ranka. Shi yasa Allah ya shigo da maganar sallah. Allah subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati, ku kiyaye akan salloli duka na farilla, salloli biyar: asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i. Ku kiyaye akan su. Me ma'ana kiyayewa? Ku yi su yanda Allah subhanahu wataala ya ce a yi. Ku kula da ruku'unsu da sujadarsu da dukkan abubuwan da suke na sallah, na rukunnansa da komai, ku kiyaye. Shine ma'ana kiyayewa. An gane ku? Ku kiyaye. Domin hadisi ya zo, manzo sallama ya ce iza ahsana ar-rajulu salata fa atamma ruku'aha wa sujudaha qalat salatu, mai sallah za ta ce hafizaka Allahu kama hafiztani. Idan mutum ya yi sallah, ya tsaye da sallah, ya kyautata ta, ya cika ruku'unta da sujadarta, sallah za ta ce Allah ya kiyaye ka kamar yadda ka kiyaye ni. Kaga ashe menene kiyaye sallah? Zuwa da ita a yanda Allah ya ce a yi ta, a cika ruku'unta da sujadarta da komai akan hay'a ma'aluma wadda manzo Allah ya koya, shine ma'ana. Inda za a gane rashin yin ta da kyau shine ma'ana munana ta. Hadisin nan na mai munana sallah shi wanda duk malaman hadisi sun kawo, in ka diba Sahih Bukhari zaka gan shi. Mutumin da ya zo ya sallah gaban manzo Allah, annabi ya ce mai irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Wajen malamai ma sunan shi hadisin mai munana sallar shi. Da ya zo ya yi ta batsar batsar batsar, bai cika ruku'un ta ba, bai cika zira ba. Da ya gama annabi ya ce je kai sallah dan ba kai sallah ba. Sai da ya gama ya ƙara ya ƙara, ya ce ma annabi iya wadda iya kenan. Sai manzo Allah ya tashi ya koya mai, ya nuna mai yadda zai yi. In ka zo za kai kaza, ka yi kaza, sannan kai kaza, annabi ya nuna mai. To kenan yin ta batsar batsar ba da cika ruku'un ta da sujjadar ta ba shine munana ta. To ashe Allah ya ce hafizu ala salawat, ku kiyaye akan salloli, kowace ayi ta yanda Allah ya ce, kowace ayi ta a cika ruku'un ta da sujjadar ta da komai. Was-salatul wusta, ku kiyaye akan sallolin gaba ɗaya da kuma sallar tsakiya, ita ma ku kiyaye akan yinta. Malamai suka ce wannan an yi adaful khas alal am, da aka ce as-salawat ku kiyaye akan dukkan salloli, ai ba wata sallar da bata shigo ba ko? Sai aka ce kuma da sallar tsakiya, domin nuna ƙarin falala, tana da ƙarin falala akan sauran salloli. A kula da ita musamman, kamar ka ce musamman sallar tsakiya a kula da ita da kyau. Duka sallolin a kula da su, amma musamman sallar tsakiya a kula da ita, a yi ta yadda Allah ya ce. To wacce ce sallar tsakiya? Malamai sun kai sun komo.
Al-Imam Malik yana ganin sallar asuba ce, ko hiya salatul wusta inda ahli Madina, suna ganin kamar sallar asuba ce, saboda sun kalli cewa in ka ce misali magriba, in ka ce misali mu ce yanzu ka ce azahar, la'asar, magriba, isha'i, kowace tana da uwa. Idan ka fara lissafi daga magriba, ka ce magriba, isha'i, sai azahar, la'asar, wacce ce a tsakiya? Asuba ce tsakiya. Wasu kuma malaman ma suna ganin azahar ce ta tsakiya, domin in ka ce wato isha'i, asuba, sai ka ce la'asar, magariba, wacce ce tsakiya? Azahar ko? To da yawa wasu malamai na ganin azahar, wasu na ganin wato asuba, amma dai mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa sallar tsakiya ita ce sallar la'asar, saboda hadisan da suka zo, Bukhari ma ya ruwaita da Muslim da sauran marwaita hadisai. Lokacin da aka je Khandak an yi sallar azhar, sai manzo Allah da sahabbai suka dukufa wajen daga da kafirai, aka yi ta gwagwarmaya ana fafatawa da kafirai a Khandak, Ghazwatul Ahzab. To sai can bayan la'asar, dab da faduwar rana, sai ba a yi sallar la'asar ba. Sannan aka lafa, aka samu damar da za a yi. Sannan aka kai ƙarfe kaza, yanzu lokaci kaza, ko sallar la'asar ba a yi ba. Sai Annabi sallama ya ce: "Mala Allahu ajwafahum wa quburahum naran." Allah ya cika cikkunansu da kaburburansu, Allah ya cika shi da wuta. Shagaluna anis salatul asri salatul wusta, ko kuma shagaluna anis salatul wusta salatul asr. Sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya. Da aka diba sai aga sallar la'asar ce. Sallar la'asar ita ce suka shagaltar da manzo Allah da sahabbai ba a yi ba. Kaga wacce ce sallar tsakiya kenan? Sallar la'asar. Da kuma hadisai, ko al-Imam Bukhari ya kawo, al-Imam Malik ya kawo a cikin Muwatta, cewa wanda ya rasa sallar la'asar kamar yayi asarar iyalansa ne gaba ɗaya. To falalolinta da darajojinta da manzo Allah ya faɗa a hadisai, to da kuma wannan abin da ya faru a Khandaq, da yawan malamai suna ganin cewa sallar la'asar ce. Amma mutanen Madina, kamar na ce al-Imam Malik, sun kalli wasu abubuwa sun ce asuba ce, domin a cikin Qur'anin na Aisha da take karantawa wannan, kamar ita tana cewa lokacin da wannan ayat ta sauka ma cewa aka hafizu ala salawati wa salatul asri wa salatul wusta, da sallar la'asar da sallar tsakiya. To ala ayi halin dai malamai sun yi saɓani. Allah ya ɓoye, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya faɗa fi Riyadut Tafsir, Allah ya ɓoye sallar la'asar ɗin ne, ya ɓoye sallar tsakiya a cikin salloli dan a kula da sallolin gaba ɗaya. Kamar yadda ya ɓoye daren Lailatul Qadri a goman ƙarshe da za mu shiga gobe ɗin nan, Allah ya ɓoye ta dan abota mai a dare gaba ɗaya. Allah ya ɓoye sunan shi Ismul A'azam a cikin sunayensa dan a roƙe shi da sunayen gaba ɗaya. To haka Allah subhanahu wataala ya ɓoye wannan sallar tsakiya dan a kula da sallolin baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce: "Wa qumu lillahi qanitin." Ku tsayu ga Allah kuna masu da'a. Ku tsayu qanitina, kuna masu da'a. Ku tsayu a sallar taku, ku qanitina, kuna masu da'a ga Allah subhanahu wataala. Da yawa malamai sun ce ma'anar qunut shine yin da'a ga Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce ma wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah qanitina, ma'ana sakitina, kuna masu shiru. In kun zo wajen yin sallah ba magana. Domin da kafin wannan ayoyin malamai suka ce a sallah ana yin magana, da ba matsala, mutum na sallah yana magana, yana iya magana. To amma daga saukar wannan aya wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu yin shiru, a fasara wasu malaman, to daga nan sai aka daina yin magana a cikin sallah. Wa qumu lillahi qanitin. To duka dai ai duka biyun ka lura ba wanda a sallah ba a yi ko. Ku tsayu kuna a sallah kuna masu da'a ta hanyar yin kaskantar da kai, da'a amma ta hanyar yin kaskantar da kai ga Allah za ku yi wannan a sallah. Kuma ku tsayi ga Allah a cikin sallah kuna masu yin shiru, domin ba a magana. A shi kaga duka fassarorin biyun kowace ta ɗauka, dan duka ana yi, ba a magana kuma ana da'a ga Allah ɗin ta hanyar yin kaskantar da kai a cikin sallah ɗin. Na'am.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah subhanahu wataala ya ce fa in khiftum, idan kuka shiga hali na yanayin tsoro saboda abokan gaba ko wajen yaƙi haka, ko wani abu ne na tashin hankali ya zo ana cikin yanayin tsoro, to sallar ku yi ta yanda ya samu, ba fasawa za a yi ba, saboda muhimmancin ta a kowane yanayi a yi ta. In kuka shiga halin tsoro, farijalan aw rukbana, ku yi sallar kuna tafiya akan kafafuwanku ko kuna haye da dawakanku, duk yanda ta samu kawai ku yi ta. Ku yi ta a wannan lokacin. Wancan cewa ga yanda za a yi ta ba magana ba waye ai kaza da natsuwa da waye, Duk an ɗauke shi a wannan lokacin. Kawai ku yi ta rijalan aw rukbanan, ko kuna tafiya a kafafuwanku ko kuma kuna haye da dawakanku, ka biyo ko an biyo ka, ku yi sallah kawai yadda ta samu. Malamai suka ce wannan Allah yana magana akan sallar tsoro kenan, idan ana hali cikin yanayin tsoro. Wanda ita sallar tsoro, nau'in sallar tsoro, idan muka diba za mu ga Allah ya faɗi da a cikin Alƙur'ani ko: wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salah faltaqum da'ifatun minhum ma'aka wa li'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti da'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wa li'khudhu hizrahum wa aslihatahum wadda alladhina kafaru law takfuruna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Nan an yi magana akan sallar tsoro, amma sallar tsoro ta wajen yaƙi, mu sani kaifiyarta ya kai wajen 10 wani abu, akalla 14 ko 15. A wannan yaƙin ga damar da aka samu, ga yanayin yadda aka yi ta. A wannan yaƙin ga yanda aka samu dama, ga yanda aka yi ta. A wannan kaifiyarta tana da yawa, ba kaifiya ɗaya ba ce. Wannan annabi ya yi ta a lokaci kaza, wannan to, amma dai akwai kaifiyoyi kusan guda biyar wanda su ne mashhurai, wanda malamai suka fi faɗa, wanda in dama idan yaƙin zai yiwu a raba ya zamo da'ifatun tusalli wa da'ifatun wujahal aduwi, kamar da aka faɗa, a yi ta haka. Idan ba wannan yanayin ne ba ne ya samu, kawai duk ai sahu ne gaba ɗaya a ja ana kallon abokan gaban gaba ɗaya ai sallai, ba wannan damar sai dai ai wannan yanayin, to ita ma tana nan. To akwai dai kaifiyoyi akalla kusan guda biyar da malamai suka ware, suka ce su ne mafiya shahara, wanda manzo Allah kuma duk yayi amfani da su a lokuta mabambanta. To Allah dai subhanahu wataala ya ce fa in khiftum, in ka shiga halin tsoro a wajen yaƙi, to ku yi sallar diyan da ta samu. Shine zaka ji mai Askari bayan ya kawo cewa in zai yiwu ai wannan rarrabai ko ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, har ƙarshen magana wajen in an raba din, wannan suna wajen mai abokan gaba, wannan suna nan ana sallah da su. Idan liman ya raka'a ɗaya da wannan, idan inda in aka je gurin tafiyar ƙasar ce, to raka'a biyu kaga za a yi, ko da sallah azhar ce misali. In liman ya raka'a ɗaya da wa'innan, to kuma zai wanzu a tsaye, sai su cika raka'a ɗaya da kansu. In suka cika, sai su koma su anshi wa'incan, su tunkari abokan gaba, sai su zo liman ya cika raka'ar da ta rage da wa'innan da suka zo. Kaga sun samu raka'a ɗaya ita ma jam'i. Kaga ji muhimmancin jam'i. To shine ƙarshe zaka ji mai Askari ya ce wa hal yantaziru taslimahum. To idan liman ya cika tashi sallai, an gane ko? Eh, shi yan sallar shi ta cika raka'a biyu duka, zai jira su gamo tashi ne sannan sai sallama baki ɗaya, ko zai sallame in suka gama kowa ya sallame? An yi kaulani. To ala ayi halin, wannan a halin da zai iya yiwuwa ne ai wannan rarraba rarraban. Amma idan lokacin da yaƙi ya kace me ba a iya wannan rarraba rarraba, to shine fa ce ku yi sallah duk yanda ta samu kawai. Haka ji mai Askari ya ce mushatan ko aw rukbanan, ko kuna tafiya ko kuna a haye, kuna sara, ana sarar ku, a kun biyo, an biyo ku, kana sara kana Allahu akbar, kana sara kana Allahu akbar, yadda duk sallar ta samu sai a yi ta. Shine Allah subhanahu wataala ya ce ko fa in khiftum farijalan aw rukbana, an ku shiga halin tsoro, to ma'ana ta kai matakin da ma ba a yin wancan tsarin da Allah ya faɗa din, faltaqun da'ifatun minhum ma aka wal yaqul, duk wannan rabawa ba ta iya. To an kai matakin da kawai sallah a yi ta ne yadda ta samu kawai. To wannan kana sara ana kana kan doki ka bi kana sallaka, an biyo ka kana Allahu akbar, kana sara kana Allahu akbar, ana kawo ma sara kana Allahu akbar. To ai sallah yadda ta samu kenan, saboda muhimmancin ta ba za a bari ba, saboda ko muhimmancin jami'i, in an samu damar da za a raba din, to a zo kowa ya samu ladan jami'i. Kaga inna salata khatruha azimun wa babuha khussa biha ulum. Yawwa, haka mai Qurtubi ya faɗa ko. To Allah subhanahu wataala ya ce wannan yanayi ne na wajen tsoro, na wajen yaƙi, ana cikin halin tsoro ko wani irin yanayi. Amma fa iza amintum ko, idan kuka shiga halin aminci, kuka yanzu ba magana tsoro ya kauce kenan ko, to fazkurullaha kama allamakum ma lam takun, ko ambaci Allah cikin natsuwa. Menene ma'ana ambatan Allah a nan? Ku yi sallah. Eh, ku yi sallah cikin natsuwa yanda Allah subhanahu wataala ya karantar da manzon Allah ya gaya mana, to a yi ta cikin cika ruku'unta da sujadarta. Fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamu. Ku ambaci Allah, ku yi sallah kamar yadda Allah ya sanar da ku abin da ba ku zama kun sani ba. To ku gode ma Allah, ku yi sallah, cikin sallar nan ku ambaci Allah. Abin da yasa Allah ya ce fazkurullah, saboda kamar yadda malam ke faɗa, sallah gaba ɗaya abin da ya maida da sallah shine ambatan Allah. A waccan aya kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce bayan yayi magana cewa Faltaqum da'ifatun minhum ma'aka wa li'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti da'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wa li'khudhu hizrahum wa aslihatahum wadda alladhina kafaru law takfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamilu aw kuntum marda an tad'u aslihatakum wa khudhu hizrakum inna Allaha a'adda lil kafirin adhaban muhina. Yace fa idza
قضيتم الصلاة.
Fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Sai ya ce fa idza ma'anantum, shine mahallin shahid. Idan kuka samu natsuwa, yanzu ba maganar yaki ake ba, an gama yaki, ba maganar tsoro, kun dawo gida kuna halin natsuwa, to fa aqimus sala, ku tsaye da sallah. Shine daidai da fa iza amintum fazkurullaha. Nan an ce ku ambaci Allah, an ambaci abin da sallah ta kunsa na ambatan Allah. Can ku sai aka faɗi sallah kai tsaye. Fa iza amintum, a fa iza ma'anantum, in kuka samu natsuwa, yanzu ba maganar yaƙi ake ba, ana cikin ilmi ina ne, cikin natsuwa, to fa aqimus sala, ku tsayi da sallah a lokacinta, a hay'at ta sananna wadda manzon Allah ya karanta. Domin inna salata, haƙiƙa ita sallah, kanat alal mu'minina kitaban mawquta, ta kasance wani wajibi ne abin sanya ma lokaci. Tana da lokaci, ba wai ko da yaushe ga dama za ka yi azhar ko la'asar ko magriba ko isha'i ko asuba ba. A kowace sallah tana da muhtari, tana da laluri, tana da lokacin da in kuma kai lokacin ta ya wuce, lokaci ne na qara'i. Fa iza amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. In kuka samu aminci, ba halin tsoro, to ku yi ta ambatan Allah kamar yadda Allah din ya sanar da ku abin da ba ku zamo kun sani ba. To nan za mu tsaya sai wallazina ko yatawaffawna.
Na'am.
To gobe in Allah ya kai mu za mu karanta waccan aya da muka ta magana iddatul wafati, amma wadda muka ce dama wadda muka karanta jiya ta yi nuskan wannan, ita ce nasikha ga wannan dan ita wadda za mu karanta gobe mafi yawancin hukuncin nata mansuhi ne, an shafe shi da waccan wadda muka karanta ta baya. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Wanda yake kuskure ne, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka sa ba za mu sake yi ba. Allah ka sanar da mu abin da mu sani ba, ka fahimtar da mu abin da mu fahimta ba, ka ƙara mana basira da fahimta da himma da hazaka da ƙwazo da ganewa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, kadda a sha'afa, kadda a shagala, kar a shiga rudu. Yau ne 20 ga wata, daga gobe an shiga al-ashrul awakhir min Ramadan, goman ƙarshe na watan Ramadan, wanda in wannan lokaci ya zo, kamar yadda Nana Aisha ta faɗa, manzo Allah yakan ci sabuwar ɗamara, yakan tada iyalansa, yakan raya dare gaba ɗaya. Saboda ni wannan kwanaki ne ana ninninka falala sama da kwana 20 ɗin da suka wuce. A cikinsu ne ake dacewa da daren Lailatul Qadri, wanda manzo Allah ce khairun min alfi shahrin, ya fi wata dubu, wata dubu kusan shekara 83. Allah ya ba mu shine dan mu rusko waɗanda suka wuce mana. Wanda suka wuce mu suna shekara 300, 500, 100 kaza a duniya. Mun ko ba mu wuce 60, 70, kaɗan ne suke wuce haka. To Allah sai ba mu Lailatul Qadri dan mu yi ibada. Dare guda ne, amma an ka samu ko sallar isha'i ce, sai ka an za rubuta ma kaman ka shekara 83 kana yi. To in ka samu Lailatul Qadri ko guda 10 ne ko 20 a rayuwarka, ya ka gani? Shekara 83 sau 10 sau 20, sai ya zama mun taddo inda suka wuce mu har mun tsere musu. Su da su akwai mata da ta kawo ƙara wajen annabin lokacin ta, ai mata addu'a, ƴaƴanta na wabi ba su daɗewa, shekara 200, 300 zuwa 400 sai su mutu. Sai ya ce ki yi haƙuri, akwai annabin ƙarshen zamani, in ya zo al'umma shi ba su wuce shekara 60, 70. Yace 60, 70 kuma suna yin gida haka sai aure ce ƙwarai kuwa. Yace to ni in na san na zo duniya shekara 60, 70 zan yi, ai in samu gindin bishiya kawai in tsaya in jira mutuwa ta. To kaga ma'ana mu ba daɗewa Allah ya rubuta za mu riƙa yi ba. To shi yasa ya ba mu irin wannan Lailatul Qadri, ibada kaɗan za ka yi a ninka ma kaman ka shekara 83 kana yi. Saboda haka kada mu shagala, kar mu bari shedan ya ruɗe mu. 20 da annabi ya ce mu neme ta a mara 21, yau ba 20 ba, to zai yiwu yau ɗin nan ne daren Lailatul Qadr, zai yiwu yau daren 21, zai iya wa yau ne. Akalla mutum ya yi ƙoƙari tun daga yau, tun da an ce daren 21 yau, to kai ƙoƙari tun yau akalla ai sallar isha'i da kai cikin jama'a, ai tarawihi da kai, a gama har zuwa shafa'i da wuciri. To ko iya wannan ka samu, ka samu, domin sahabin manzo Allah yana cewa wanda ya samu sallar isha'i cikin jama'a a daren Lailatul Qadri, hakika ya samu kasan shi na wannan, akaza hazzahu minhu, ya samu kasan shi na wannan daren. To ai sallar isha'i da kai, ai tarawihi da kai, sannan kuma ayyukan alkhairi na filfili da karatun alqur'ani ayi a wannan daren. Nana Aisha ta tambayi manzo Allah, ya Rasulullah, idan na dace yau tabbas aka ce wannan shine daren Lailatul Qadri, wace addu'a zan yawaita yi? Manzo Allah ya ce ki yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai rangwame ne, kana son rangwame, Allah ka yafe mun, kai mun rangwame.
Kenan mu yawaita neman gafara a daren Lailatul Qadr, mu yawaita faɗin Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mu nemi gafara Allah, mu nemi yafiya, mu nemi Allah ya sa mu aljanna. Kada mu riƙa dacewa da irin wannan dare mu koma neman duniya. Allah ka ba mu kuɗi, a Allah ya ba mu aljanna. Irin dunkulallun addu'o'i, rabbana atina fid dunya hasana wa bil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka roki komai. To kada mu shagala. Sannan a wannan kwanakin ne ake yin itikafi. Mutum yana da dama ya gama cefanen gidansa da ɗinke-ɗinken sallah, to sai ya je masallaci ya zauna ya yi itikafi na kwana 10, wanda shine aksaruhu kenan, kwana 10, wa aqalluhu yawmun wa layla, ƙarancin sa yini guda da kwana ɗaya, yini ɗaya da kwana ɗaya. Shine mutum zai shiga rana ta faɗi masa a can, ya sha ruwa a can, da shi kenan zai ya kwana kuma ya yini zuwa gobe sai ya fito. Shine ƙarancin sa, amma mafi yawancin sa kwana 10 ne. Kana iya yin kuma ko bai kai kwana 10 ba, gwargwadon yadda za ka iya yi. Falala ce babba, ana samun falala wajen Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu ikon samun riba mai yawa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka samu cikin bayanka da ka yanta, kake yantawa a cikin wannan wata. Allah ka taimaki musulunci da musulmai a duk inda suke. Allah ya rugurguza ya karya kafirci da kafirai a duk inda suke. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salati 10 ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, akwai wani bawan Allah da ya sabunta sifiku kamar yadda ake gani, kakaki na wannan masallaci da amplifier wanda sun daɗe ba sa aiki yadda ya kamata. To cikin ikon Allah ya kawo sababbi, za a ji gasu na ansa, da kuma bayan Allah da suka ɗan cika aka yi wasu abubuwa haka na an siyo sabuwar microphone. To duka wanda duk ya kashe ko da naira 5 ce ko naira 10 ce ko da shawara ne, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ninninka musu, Allah ya sa cikin mizan na hasanat nasu, Allah ya ƙaro buɗi, ya ƙaro wadata, ya ba da ikon ninninkawa. Allah subhanahu wataala, duk wanda ya taimaki hidimar addini, Allah subhanahu wataala yana ba shi sakamako mai yawa, musamman irin wannan. Yan uwa, kada a raina irin wannan abin da ke da alaka da masallaci. Duk abin da ke da alaka da masallaci, falalar shi tana da yawa. Wata rana masallacin manzon Allah ba fitila, duhu, a cikin duhu ake yin sallah. Sai wani sahabi ana ce mai Abu Zubala, sai wajen yankin Sham ɗin nan, sai ya gano yadda ake yin irin fitila lagwani, fitila fa irin wadda mu nan a al'ada Hausa da can ake ce mata a ci balbal. To sai ya gano yadda ake yi. Dab da magariba manzo Allah zai fito gari yayi duhu, sai ya zo masallaci, sai ya hada wannan fitilai kawai, sai ya sa ya kunna, kawai sai masallaci ya haske. Manzo Allah yana fitowa ya ce, waye ya haskaka mana masallacin nan? Aka ce, ya Rasulullah, ai Abu Zubala ne. Annabi ya kalle shi ya ce mai, nawwartal islam, ka haskaka musulunci, nawwara Allahu alayka fid dunya wal akhirah, kai ma Allah ya haskaka maka duniya da lahira. Aka ce daga ranar ko ƙasa ya ɗiba ya ci riba a kanta. Yanzu yana tafiya kawai ya ɗibi ƙasa, sai wani ya ce nawa wannan mala, sai ya ci riba a kanta. To ya ka gani yanzu mutum gulab ɗaya na masallaci ya lalace, ka siyo ka sa a ga haske. To falalar tana da yawa gaskiya, saboda ka kyautata ɗakin Allah. To yanzu duk wanda ya kawo wannan sautin da taimakawa wajen wato haske da komai, to duka Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi. Shi yasa hidima a masallaci sai wanda Allah yake so da rahama zaga ya zo yana yin ta. Sharan masallaci ɗin da kake gani, a kakkaɓa can, a gyara can, a goge can, fentin masallaci, ana ganin shi kamar wallahi aiki ne mai falala da yawa a wajen Allah subhanahu wataala. Kaga wata yana yana ka ɗauka ka share, to falalai a nan duniya ba za ka gane ta ba. Duk abin da Allah zai ma a nan duniya ba za ka gane muhimmancin wannan aikin na masallaci ba sai ka je lahira. Shi yasa duk wanda Allah ya bashi iko ya samu dama ya gina masallaci kafin ya bar duniya, ba ƙaramin alkhairi zai samu ba. In baka samu damar ginawa ba, wanda aka gina din ka taimaka wajen ingantawa. Ga shimfiɗu nan yanzu misali, ka samu dama ka kwashe wayannan gaba ɗaya, ka siyo wasu a zauna, ka canza fankoki, fenti ka siyo ka sa. To ba ƙaramin falala ne ake samu ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Kowa Allah ya buɗa mai ya bashi ikon da zai taimaka alfarman sa Allah. Bismillah akan kuma. Amin. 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 Amin.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Amin.
اللهم انزل علينا يا الله في هذه الساعة من خيرك وبركاتك كما أنزلت على أوليائك وخصصت به أحبائك.
Amin. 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 Amin.
وارزقنا برد عفوك وحلاوة مغفرتك.
Amin. Amin.
وانشر علينا رحمتك التي وسعت كل شيء.
آمين.
وارزقنا منك محبة وقبولا وتوبة نصوحة وإجابة ومغفرة وعافية تقبل الحاضرين والغائبين.
آمين.
الأحياء والميتين.
آمين.
اللهم لا تحرمنا مما سألنا.
آمين.
ولا تحرمنا مما رجونا.
آمين.
واحفظنا في المحيا والممات إنك مجيب الدعوات.
آمين.
يا مجيب من دعاه.
آمين.
استجب دعاءنا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
آمين.
وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير.
آمين.
تغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير.
آمين.
وتكون لنا وليا ونصيرا.
آمين.
ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
صلي على الحمد لله.